Galare yamma ga kulya ta a garin su Umaru Tulku. Haba mutan gari, ku gwada ma in gidan su Umaru Tulku. Ku ce ma Umaru Tulku.
Ina tare da kai a nan jihar Kaduna, kuma kai masoyin kallon dambe ne, kuma ka daɗe kana harkar nan ta kallon dambe wanda a nan jihar Kaduna da kuma wurare daban-daban.
Gaskiya ne.
Kuma kai ɓangaren ka, wani ɓangare kake goyon baya a harkar dambe?
To, na farko dai sunana Usman Muhammad Inki, ana ce mun Usman Tanga Kaduna. Ni a harkar dambe mai ra'ayin Arewa ne. Ni ba are ne a harkar dambe. Arewa ba miss.
To Usman Tanga, jiya akwai dambe na ƙarshe wanda za a buga tsakanin Bahagon 'yan sanda da Abdulrazak Ebola na ɓangaren kudu, Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren arewa, wanda shi damben nan na ƙarshe ne na rago wanda Umar Fiyalu ya sa musu. Damben jiya ba a samu yin sa ba. Me za ka 'yan kallo suna ganin kaman kawai mai gidan damben nan ya shirya ne haka. Wani wayewar mutane za ka yi kai akan wannan batu?
Eh to, gaskiya na farko dai shi kan shi mai gidan damben zan fara da jinjina mai. Abin da yasa zan jinjina mai, ya saka damben mota, ana damben mota kuma damben mota gashi ta kai final tsakanin Alimbata Isaka da shi ainihin Bahagon ɗan sanda, wanda aka saka shi ranar 25 ga wannan wata mai zuwa insha Allah. Ana cikin damben nan ya iya ƙoƙari ya saka kuɗi na matasa, matasa sun yi dambe. Na farko ya ci ina ga 30,000 ne, na biyu ₦20,000, har na uku ₦10,000. Still ana cikin wannan damben ya saka ragon 150,000 da kaji ƙwaya 10 yan naira 5,000 5,000, wanda kuɗin su ya kama ₦50,000. So alhamdulillah damba ta yi yanda ya kasance har shi Ebola da Bahagon 'yan sanda sun zo final. So kamar tambayan da kamun tambaya ne akan ya aka yi ba a yi wannan damba ba, ko kuma ya aka yi damban ya jawo hankalin 'yan kallo gashi kuma ba da makamantansu. Wani abu ya faru a harkan damban. Abin da ya faru shine a harkar dambe dole ta mutane huɗu ne. Mutane hudun nan su ne: na farko 'yan kallo. Dan da aka ce an sa dambe, 'yan kallo buƙatar su taho kallo. A cikin kuɗin 'yan kallo ake cire abin da ake ba mawaɗan dambe, a cikin kuɗin 'yan kallo ita ƙungiya take samu wanda take samu, kana kuma a cikin kuɗin 'yan kallo ake salamin mawaƙa. So kaga da 'yan kallo da 'yan dambe da ƙungiya, kai haɗa ma da ku 'yan jarida, kun ga wani abu ne wanda aka samu wani dangantaka a tsakani wanda dole sai an cuɗanyi juna. To matsalar da aka samu a nan shine shawaran da aka kira masoya suka zo suka yi da ɓangaren kudu ɓangaren arewa a tsakiyar fili, a nan ne aka samu wannan matsalar. Bai kamata a yi wannan abun a gaban 'yan kallo ba, saboda duk ɗan kallon da ya zo jiya ya taho da zummun zai kalli final ne tsakanin Ebola da Bahagon ɗan sanda. To amma Allah da ya shiga shi Ebola ba shi da lafiya, kana kuma ɗan kallo ya biya kuɗi zai kalli wannan damban. Idan ɗan kallo ya samu sakamakon rashin yin wannan damban a wannan lokaci, to ɗan kallo ba zai iya control ɗin kanshi ba tsakani da Allah, domin abin da ya kawo shi kenan. To an zo an tattauna tsakiyar fili, Ebola na da ciwo, eh, ɗan dambe dole ya ga ya ji kan ɗan dambe ɗan uwan shi, saboda ciwo na iya faɗawa kan kowa. To inda aka samu rudanin, an kira damban kuma an shigo filin damban, kuma a tsakiya yan kallo za su kalli damban, ake so a samu shawara. To shawara ba ta yiwuwa irin wannan lokacin ba, ba zai yiwu ba, saboda su yan supporters ɗin kudu abin da suke so ba lalle ba ne yan supporters ɗin arewa su so, abin da yan arewa ke so ba lalle ba ne abin da na kudu su so. Ko da su yan damban suna da haɗin kai, kadara yanzu a jiya Bahagon 'yan sanda ya ɗanshi mic ya ce, to tunda abun haka ne, Ebola abokina, na ji ba za ka iya wannan damba ba, a raba mana rago. Lallai wasu za su fahimce shi, wasu 'yan kallon arewa, amma wallahi wasu ba su fahimce shi ba, wasu ma hala daga haka za su daina san shi. To abu ne mai matuƙar wahala, abu ne mai matuƙar wahala. Ita kuma ƙungiya abin da take so tana buƙatar kyautata ma 'yan dambanta ne gaba ɗaya. Shi ma na kalle shi ma mai gidan damben Umaru ya shiga cikin wani rudu, ya shiga cikin wani rudu. To inda shi ya dan bata min rai, da ya shiga cikin rudin nan, ya kamata a decision din da ya yi making ya ma kauce kawai ba gurin kai wani hayaniya. Saboda me? Ai shi ya tara mutane. Wallahi Ali dan jarida, ko gwamna ya tara mutanen da wannan mai gidan damben ke tarawa, ya control ɗinsa ba ƙaramin aiki ba ne. To yana yadda ɗan ƙaramin magana tana ɓata mai rai, wai goya ta zagi gagagagagagaga, wanda babu daɗi haka. Kai ka tara wannan mutanen, kuma wannan mutanen ba maki ma har addu'a kai dan su zo, to sun zo sai ka kasa riƙe su. To maganan shi ƙungiya ya yi fushi akan yan kallo sakamakon ga ra'ayin da dama da ra'ayi suka zo, to ra'ayin suke bayyanawa. To da haka ina kira da shi mai gidan kallo a nan gefen fa gaba, idan irin haka ya fara ya ƙara faruwa, kada a yi maslaha nan a gaban yan kallo, a tabbatar da an yi maslaha a wani gefe.
Sai a zo ya anshi laspika ya ce gashi gashi abin da ke faruwa. Wallahi ko da daga final din yayi, za a zo da ran da ya sa, domin ana son damban. To amma yan dambe sun bata mai rai, a'a koko kwaca-kwace suka zo suka bata mai rai, a'a koko yan kallon suka bata mai rai, ya ta maganganu wa'anda gaskiya a matsayina na wanda zan iya kiran shi in ba shi shawara, koko in kira shi ya zo, koko in same shi inda yake in ba shi shawara. To na yi wannan magana domin yan kallo san cewa wallahi tallahi ana ci gaba da ba shi shawara, kuma duk wanda aka bata mu rai ya yi haƙuri. Tara mutane ba ƙaramin aiki ba ne, tara mutane ba ƙaramin aiki ba ne. So don Allah yan kallo su yi haƙuri da wannan abin da ya faru, ba wulakanci ba ne, a fareja ne na kowa zai iya faruwa da shi irin wannan abubuwan, kuma shi yana kallon irin kuɗaɗen da yake kashewa ne.
Wato in na fahimce ka, wato shi wannan damba da ba a yi ba, wanda wasu suke ganin suke kallon abin a wata mahanga cewa wannan dambe kawai an shirya shi da dan ba za a yi shi, yan damban ba za su yi shi ba, ba haka ba ne kenan?
A ba haka ba ne, saboda gaskiya tsakani da Allah, ni da kankin kaina mun yi waya da shi mai gidan damban nan da safe. Na ce ya magana dambe? Ya ce damba za a yi, damba za a zo da rago da kaji, duk wanda ya ce za a bashi. Na ce mai lalle za a dambe? Ya ce wallahi tallahi shi tun da ya ce za a dambe ne, sai dai an yi ruwa ne ba za a yi ba. Kuma tsakani da Allah ya fito da zummin za a yi damban. To kiran shi da aka yi a gaya mai cewa kafan Ebola tana da ciwo, an yi latti saboda al'umma sun fara shiga cikin gidan dambe. Ka fahimce ni? To babu yanda zai yi. So shawara a nan gurin da shi ƙungiya da kuma 'yan dambe, duk ɗan damben da ya kwana dambe irin wannan, in har ya san yana da gazawa, to ya kira ƙungiya da wuri, in akwai abin da za a yi a yi. Don ga kamar ni gaskiya ba are ne, amma Ebola na mutunta ni, yana girmama ni, amma in aka buɗe fagen dambe shi da Bahagon 'Yan Sanda, dole zama zan wa addu'a, dan na sa rai Bahagon 'Yan Sanda zai ci wannan ragon. Rashin dambe ni ma ban ji daɗi ba, wallahi ban ji daɗi ba, amma kuma na kalli kaddarar da take tare da Ebola, ba zan kuma yi bakin ciki akan hakan ba, domin kaddara tana kan kowa. Kai ma dan kallo tana ka iya tashi kana so ka zo kalli damban, ciwo ya buge ka, ya za ka kalla? To ballantana mai bugawa.
Haka. Wasu suna kallon 'yan damban nan kansa a haɗe yake, ko da kaga suna hayaniya a cikin fili, abin da wasu 'yan kallo ba su fahimta ba kenan. Wasu za su ga idan 'yan dambe suna abu, wasu su ma sai su ɗau abun a matsayin su na 'yan kallo. In sun fito wajen fili kuma waje za a gansu tare suke. Misali kamar jiya Abdulrazak Ebola da Bahagon 'Yan Sanda da suka fito waje, sun fito suna gaisawa, har ma yana cewa aboki na kaza kaza. Wani kira zaka ga musamman masu kallo kas ɗau abun nan kamar gaba?
Eh to gaskiya a ɗan jarida ba zan zagi 'yan kallo ba, amma 'yan kallo sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda su dama asali tun da suka taso dan ba suke kallo, wasu kuma da dama gaskiya 'yan kallon ƙwallo ne. Sakamakon sabo da tarnaki da a shiga cikin harka na gyama-gyamai, games kenan, suka shigo kallon harkar dambe. Da suka shigo harkar kallon dambe, to irin wannan yanayi da yake wanzuwa a wurin kallon ƙwallo shi suka kawo a wurin kallon dambe. A dama kallon dambe akan samu rudani, amma a ƙarshen zaka kalla yan dambe sun waye, suna abuta, za ba a abuta, yan kallo sun waye, har ana yin group, irin group chat ɗin nan, za ga bakude da ba'are a cikin group ana tattaunawa, har idan ma mata wani ta haihu a tattare aje barka har a ihsani, idan an yi rasuwa aje, idan abin jajantawa ne aje. Ka fahimce ni? To wannan yana mana cewa yan kallo sun samu haɗin kai mai ƙarfi a irin wannan lokacin na harkar dambe. To amma wasu 'yan kallon waɗanda suke irin wannan abubuwan, wannan wayewan bai zo musu ba. Mu muna ƙoƙarin waye musu da kai, tsakanin faɗan dambe da ɗan dambe akwai kyakkyawar alaƙa, akwai kyakkyawar alaƙa. Wallahi tallahi idan matsala ya faru da ɗan dambe, kan kai mai gidan shi ɗan kallo ka je kan wani ɗan damben, hala abokin shi ɗan dambe na kudu ko na gurmaɗa ya zo gurin kan wannan ba'aran, ko abokin ɗan damben da yake gurmaɗa na arewa kenan ko na kudu ya je kan wannan gurmaɗan, ko haka ya suke abubuwan su. So mu ma ɗan kallo ina kira dan Allah dan Annabi, yayin da muka shigo harkar kallon dambe, na farko supporters ɗin arewa da na kudu mu san cewa fa dukkaninmu yawancin mu majority musulmai ne, akwai Christians. To ko da ma da akwai Christians, mu da yan uwan juna ne, mutum dan uwan mutum ne, ko ba haka ba? So mu yadda cewa kallon wasa ya kawo mu, ba kallon tashin hankali ba. Idan muka sa mu kallon wasa ya kawo mu, to za mu gama komai a cikin wasa. Amma ba idan kai da cewa ka zo kallon tashin hankali ne, to duk abin da ya faru misali na tashin hankali, tashin hankalin zaka goyi baya. Alhamdulillah masu gidajen dambe yanzu sun waye. Duk mutumin da ya nemi ya ɓata maka gurin cin abinci ko gurin sana'a, akwai jami'an tsaro mafi kusa da za ka iya riƙe shi ko ka sa a riƙe shi, ka ji me yasa zai maka haka. In ka ga kuskure, kar ka fito tsakiyar fili ka ce za ka yi faɗa, domin mai yiwuwa ka bar gurin aikin ka ne ka zo kallon dambe. Idan wani je gurin aikin ka yi maka faɗa, ba za ka ji daɗi ba. Mai yiwuwa ka bar shago na provision ka zo kallon dambe, idan wani shiga shagon ka ba za ka ji daɗi ba. To idan ka gan dan dambe ya sa dambe ko ƙungiya ta sa dambe, in ka ga abun ba da shawara, ka daure ka tako ne ka zo ka samu ƙungiya ka ba ƙungiya shawara. Na tabbatar da ƙungiya za ta ɗauka. In ka shigo tsakiyar fili kana faɗa, shi ko wannan ƙungiyar zai ga za ka tame da hankali a inda yake neman abinci, to wallahi zai iya faɗa da kai ko kuma ya sa a kama ka.
So da haka ina kira ga 'yan kallo su yadda cewa 'yan dambe 'yan uwan juna ne, kana mu ma 'yan kallo mai cewa mu 'yan uwan juna ne. Idan muka sa wannan abin a ranmu, za a shigo filin dambe lafiya, a kalli dambe lafiya, a tashi lafiya. To wannan shine kira na ga.
Ina tare da
Alin Kiɗa mai asharar Kaduna, ɓangaren Kudawa.
Alin Kiɗa, kai ba kuɗi ne a harkar nan ta dambe, kuma jiya za a fafata dambe da yaron ku, wato Abdulrazak Ebola kenan, damban rago. Damban Allah ya sa ba a sami yin ta ba, wanda wani ɓangare na 'yan kallo ba su ji daɗin wannan batu ba. Wani wayewa da 'yan kallo za ku yi kai, me yayi dalilin nisa ba a yi wannan dambe ba?
Eto jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya ka san wasu 'yan kallo sababbin 'yan kallo ne, ba san me ake nufi da irin wannan abu idan ya faru ba. Domin ka san cewa ko a addini akwai lalura. Tabbas duk wanda ya ga kafar Ebola jiya a kumbura take, ya zo ya ce ya ji ciwo, kuma damban nan a damban ragon nan ya ji ciwo, ba a wani gari ya je jiyo ciwon nan bare ya zo ya ce mana ba zai yi damba ba. Kuma dan uwan shi Bahagon 'Yan Sanda, abokin damban shi, tabbas ya amince ya ga kafar Ebola akwai ciwo. Kako dole a ce ko a daga damban nan ko a wani abu da zai kwantar ma da 'yan kallo hankali, amma su wasu 'yan kallon ba su fahimci wani abu ba. Ka gane? Sai ce wai dole a yi dambe. To ka taba ganin an yi abu da lalura a kafa da ciwo? Ai ba zai yiwu ba ai. Ka gani?
Misali 'yan kallo suna ganin cewa me yasa ba a yi wannan bayani tuntuni ba?
Gaskiya Ebola ya kira tun da safe, ya kira ya faɗin cewa bai da lafiya. Kuma ko da bai kira ba, ai ya zo gidan damban kuma an ga laluran a kafan shi. Kuma dan adam ajizi ne, ba wanda wannan abu ba zai iya faruwa da shi ba, ka gane? Saboda haka ya kamata 'yan kallo su riƙa dubawa, ana tauna, ana sara, ana duban bakin gatari. Abin da ya kamata a riƙa yi kenan. Kuma shi wannan mai gidan damban nan shi ya tara wannan al'umma, ba zai so a ce ya watsa al'ummar gidan nan ba, ka gane? Kuma duk abin da zai yi, zai yi ne don neman abinci. Dole ya nemi mafita. Ko a harkar ƙwallo ba ana irin wani a ce an daga an masu wani wako ba, an daga wasa kaza, bare harkar dambe, wasan gargajiya. To ya kamata 'yan kallo su riƙa duba wannan abu gaskiya.
Ya kake kallon wasu 'yan kallo wanda suka ɗauki kallon dambe a matsayin gaba?
To ai ka san akwai sababbi. Ni dai gaskiya na fi shekara 25, kai ta kai 30 ma ina kallon dambe. Na kai shekara 30, wallahi duk fushin da zan yi a gidan dambe na yi shi, na gama duk kisan da za a yi mana. In na ga dan uwana ba are, ai a ciki ne ake wannan fushin, da an fito duk ɗaya ne. Ah, ga su Usman Tanga da muke tafiya da su, arewatawa ne, ni ba kude ne, in zo in musu iya shege su yi min. Amma ka ɗauki wani gaba sai ka ce addini ko na wasa ne fa, wanda kuma 'yan kaɗan damban kansa a haɗe yake. Idan sun fita wallahi a wuri ɗaya za ka gansu suna harkokinsu, komai nasu iri ɗaya. Amma mu 'yan kallo sai mu zo mu ɗora ma kanmu gaba. To ƙaramin ɗan kallo ne ko baƙon ɗan kallo shi yake irin wannan abu.
Misali ita wannan harka ta dambe, musamman dambe babban dambe irin damben Bahagon 'Yan Sanda da Abdulrazak Ebola, dambe ne wanda duniya take son ta kalla. Su kuma 'yan kallo sun biya kuɗin su domin su zo su kalli wannan dambe, amma Allah bai sa an yi shi ba. Shine wasu suna kallon kamar shi mai gidan damben ne ya shirya wannan abu, ko kuma su 'yan damben ne suka shirya. Wanne wayarwa da mutane za ka yi kai ganin cewa wannan batu ba haka ba ne?
Gaskiya wannan mai gidan damben wallahi tallahi ba shi ya shirya wannan abu ba. Kaga dai har da rantsuwa na, ba shi ya shirya wannan abu, saboda shi in dai shi in shi ya shirya wannan abu, ai zai watsa gidan shi kenan, ai ba za a ƙara yarda da shi ba. Kuma ba a taɓa samun irin wannan matsalan ba. Saboda haka ya kamata 'yan kallo gaskiya su riƙa dubawa komai ake, ana bin shi a hankali ne, wasa ne ba faɗa ba. Wata rana ne dama ka zo ka ji daɗi, dole wata rana ne ka zo ka ji haushi. Amma gaskiya mai ƙungiya wallahi ba shi wannan abu gaskiya, don ko shi jiya gaskiya ran shi a ɓace yake yawa.
Misali a matsayinka na Bakude, ɓangaren nan na harkar wasa dama ɓangare uku ne, ɓangaren kudu da Jamus da kuma Gurmaɗa. Misali jiya da ɓangaren ku aka buga, za a buga wannan dambe. Wanne kira za ka yi ga ɓangaren kudawa musamman a wannan harka ta dambe?
Eh to, kiran da zan ma 'yan dambenmu na kudawa ya Da kudawa da 'yan kallonmu da 'yan dambenmu, duk abin da aka ce maka wasa ne, kada mutum ya kuskure mai da wannan abin ya zama wani bala'i a cikin ran shi.
'Yan kallo gaba ɗaya.
Ka gane? Ba addini ba ne ba, wasa ne na nishaɗi. In baka da inda zaka zo ka kalli dambe ka ji daɗi, ka gane? Mu kankin kanmu, ni ba kude ne, bakin ma ba kude ne, cikakken ba kude ne. Amma ina zuwa gidan nan ne don ra'ayi, don zo in ji daɗi. A gidan dambe za ka haɗu da wanda ka daɗe ba gan shi ba, a haɗa a yi zumunci, a gaisa da juna, a saba, ka gane? Wani ma bai san ka bai na jin sunanka, a nan za a zo a haɗu a saba har a ƙulla wani zumunci.
An ɗau kusan watanni a jihar Kaduna ba a dambe sakamakon wasu 'yan matsaloli. Da yawa ana ganin cewa a jihar Kaduna ana samun matsala wajen shiga 'yan kallo, rashin biya. Kuma dambe ba ta yiwuwa sai da kuɗi. 'Yan damben nan kuɗi ake biyan su, 'yan makaɗa kuɗi ake biyan su, 'yan jarida kuɗi ake biyan su, da dai kowa da kowa. Ya kake kallon maras wanda ba sa biya wani jan hankali za ka yi?
To ai gaskiya ma a Najeriya gaba ɗaya ba inda ake shiga kallo kyauta a banza irin Kaduna. Mai gidan damben Kaduna nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin ƙoƙari. Za ga mutum ya zo da alfarma, sai ga mutum ya zo da mutum biyar a bayan shi. Ya ce kuma sai sun shiga dole. Maimakon ka taimaka ga, domin in ba a wannan damben wallahi ba mu jin daɗi, sai dai mu ta kallo a Kano ko a Katsina ko Abuja ko diya ko ina ne. Amma mu gashi an ka ya kamata mu riƙa ba mai gidan damben nan goyon baya. Sai ga mutum ya zo da mutum biyar, ko kuma ga sojoji sun zo, mutum ba zai ma nuna ID card ɗin shi bai cewa shi soja ne. To dan kai soja ne, in bariki ne haka da ka shiga ta haka, kasuwanci ne fa ake yi fa. In gidan kallon ƙwallo ne ka je za ka ce kai soja ne, to sai gidan dambe ne za ka zo ka nuna cewa ko kai dan sanda ne ko kai soja. A'a, idan ka zo da ladabi da biya, ka nuna ID card. Idan ana biyan 500, soja sai ya biya 200, ka gane? In ana biyan 500, dan sanda ya biya 200, kaga ya taimaka mu ƙungiya. Dole yan damben na fahimta ka san yan ƙwallo haka ake ɗauko su ba. Jinga ake da mutum na wata ɗaya, wani wata biyu, kuma kullum ko an yi dambe ko ba a yi dambe ba, akwai kuɗin abinci, akwai kuɗin ɗakuna. In ɗan dambe ya ji ciwo, wani abu ya samu, duk mai ƙungiya ne ina yake samu wannan kuɗin? To gaskiya ina kira yamu yamu dukan mu 'yan kallon kudu da na arewa da na gurmaɗa gaba ɗaya a ba ƙungiya haɗin kai, a riƙa tallafa mata.
Haka ne. Abu na ƙarshe, wanne me za ka nuna wa masu kallo wajen cewa kanku ku 'yan kallo da ku kudawa da Jamus da Gurmaɗa haɗe yake?
Eh to gaskiya mu dai ɓangaren arewa na nan gidan wallahi kan mu a haɗe yake. Za ga an zo an yi shege, an yi sama, an yi har da an fito masallacin mu ɗaya mu zo mu sallan mu, mu fita ana wasa ana dariya, mu shiga mota ɗaya mu koma. To saboda haka masu ɗaukan wannan abin da wani manufa, wallahi su sauke wasa ne. A gane wasa ne.